Akan sauran masu ibada kamar falalan taura abin nan wata ne akan sauran taurari. Idan ku haka ne malami yake da wannan matsayin, to su wane ne malamai da suka samu wannan falala, da suka samu wannan ɗaukaka wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana? Wannan matsayi, wannan siffa, su ake kiransu, wato masu wannan siffa ake kira da al'ulama ar-rabbaniyun. Ar-rabbaniyun ma'ana malamai na Allah, malamai waɗanda suke neman iliminsu don Allah kuma suna karantar da mutane don Allah. Wasu kuma suka ɗauka kalmar rabb ɗin daga min rabba yurabbi tarbiyya, idan an kula da abu an gyara shi, to wannan shine rabbaniyin. Ma'ana kamar yadda Allah madaukake ce walakin kunu rabbaniyina, ma'ana waɗanda suke renon mutane daga ƙananan ilimi zuwa manya. Don kana da zurfin ilimi ba za ka zuba dukkan ilimin mutane a lokaci guda ba, don ba za su iya fahimta ba, sai ka bi su a hankali a hankali har su fahimci me kake so ka karantar da su. Daga siffofin malamai rabbaniyun, bayan malamai sun yi magana akan su wane ne, an yi maganganu da yawa. To siffofinsu idan muka tara gaba ɗaya muka fayyace su, na farko a ce malami na Allah shine wanda zai kasance akan karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam a wani abu, a cikin aqida, a cikin ibada, a cikin suluki, a cikin ladabi, a dukkan abin da zaka yi kai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, a nan ne zaka zama malami na Allah. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, domin wani zai yi karatun, akwai ilimin masha Allah, akwai tauhidin, bayya shirka, amma kuma a mu'amalarsa ba ta dace da ta mu'amalar manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wajen fishi, wajen kaushin hali da dai sauransu, gaba da mutum ko hassada ko girman kai. Gashi yana da tauhidin amma kuma baya da sauran siffofin. A shi kenan al'alimin rabbani ya zamanto yana da koyi ga manzo sallallahu alaihi wasallam a dukkan halaye, ibadarsa in an gani sallarsa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam ne, kamar yadda tauhidinsa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam, a tufafinsa, a yanayin aurensa, a yanayin sunansa, a yanayin mutuwansa, duk wani abin da zai yi yana dacewa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Sannan daga cikin sifar al'alimin rabbani as-sidqu wal ikhlas, yin gaskiya a cikin abin da zai yi, yin gaskiya a cikin abin da zai faɗa. In zai yi magana ba zai yi ƙarya ba, ba zai yi ƙarya don tsoron wani ba, ba zai yi ƙarya don tsammanin wani ba. In zai faɗa gaskiya zai faɗa, in ba zai faɗa ba sai dai ya shiru. Sannan kuma yana tace abin da yake yi, neman yardan Allah zai yi cikin lamarin. Ba zai dubi yabon mutane ba don ya ƙara, ko ƙyashin mutane don ya rage, ko don abin da za a bashi ya ƙara, ko ina aka hana shi ya rage. Ba wannan siffarsa ba ne. Sannan daga cikin siffar al'alimin rabbani al-khashya, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama yana jin tsoron Allah, tsoro cikakke, ya zama ya fi sauran mutane tsoron Allah wajen wato yawan ibada, bin umarnin Allah ya fi sauran mutane, haka nisantan abin da Allah ya hana ya fi sauran mutane. Daga cikin al'alimin rabbani wato karantar da mutane, ba su ilimi. Idan har mutum yana da ilimi ba da lokacin karantarwa, ba a ce da shi al'alimin rabbani. Al'alimin rabbani yana da ilimi kuma yana karantarwa. Magabata sun ɗauki wannan salo. Za ka ga mutum zai zauna karantarwa tun daga safe har zuwa ƙarfe 9 zuwa 10, ya zauna ya ɗan huta, hakan nan bayan azahar kuma ya zauna karantarwa, har kuma bayan isha'i ko kuma bayan magariba ya zauna karantarwa. Sai ga yana da darussa daban-daban har kala 3 zuwa 4, suna ba da ilimin, suna renon mutane da iliminsu. Sannan kuma ar-rusukh fil ilm, malamai na Allah ba sa wadatuwa da ɗan kaɗan da suke da shi, a suna zurfafa karatu, kullum suna cikin bincike, saboda bai yiwuwa a ce mutum ya koshi da ilimi. Duk ran da ka ji cewa kai ka iya, to ranar ne ka tabbata kai jahili. Saboda haka mutum ya dinga karuwa. Ibn Mas'ud yake cewa ranar da na yi asara ita ce ranar da gari ya waye har rana ta faɗi ban samu karuwa cikin addini na ba. Sannan kuma daga cikin siffa ta malamai na Allah, wato cuɗanya da mutane da kuma haƙuri da mu'amala da ake da mutane. Malami na Allah bai buya, ba sai an wahala za a gan shi ba, ba sai an yanki tiket ba, ba sai an cika fom ba, shi yana nan. Kisar matar da ɗanta ya rasu, tana kuka, Annabi ya ba ta haƙuri.
Da ta nuna cewa abin da ya same ta bai same shi ba, annabi ya bar ta ya tafi. Aka ce wannan da ya miki magana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da matan nan ta tashi ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam don ta ne ba da hanzari, bata gane shi ba. Da ta zo take cewa falam ajid indahu bawabin, da na zo ban tadda masu tsaron ƙofa ba, annabin Allah ne ba masu tsaron ƙofa. Tana zuwa sai ga annabi, sai ta ce lam a'rifka, ai ban san ka ba ne shi yasa. Annabi bai ce ato in baki sani ba ki san cewa ni ne manzon Allah, ya aka yi kina ibada baki sani ba? Annabi bai ce mata haka ba. Duk wannan magana da take hanzarin ba shine damuwarsa ba, a'a ya ƙara ƙarfafa mata abin da ya faɗa na farko, sai ce inna masabru inda sadmatil ula. To haka malami na Allah ya zama yana cuɗanya da mutane, yana da saukin wato samuwa, amma saukin samuwan kuma kar ya kai kuma lokacin da za a shiga hakkinsa shi ma. Karfe 11 na dare za ka buga wa malami, wai kuna rigima da matarka, kuna kan gado kuna rigima, wai malami ya yi sulhu ku kwanta lafiya, shi kuma ka hana shi kwanciyar hankali, kaga bai dace ba. A duba lokacin da ya dace ko? Na'am. Sannan daga cikin wato siffar malami na Allah, wato at-tawadu wa linal janib, saukar da kai da saukin mu'amala da tattara sassanninsa. Yana da saukin mu'amala, yana shiga cikin kodanne irin mutane, ba zai ware wasu mutane ne abokan tafiyansa ba, kowane asnaf na mutane abokan tafiyansa ne inda akan abin da yake daidai ne. Sannan kuma daga cikin siffa na al'alim rabbani, wato nusulillah, yana nasihantuwa ga Allah, ga manzon Allah, ga littafin Allah da kuma shugabanni da sauran al'umma, kowa zai ba su hakkinsu a wannan maratib ɗin. Sannan kuma zai iya ƙoƙarinsa wajen tsarkaka ransa, shi ba zai tsarkaka kansa a wajen mutane ba, kuma ba zai nemi su tsarkaka shi ba, sai dai zai nemi Allah ya tsarkaka shi. Ma'ana yana ibada, yana da wata ɓoye, kamar yadda wani sahabi ke cewa ya zama kuna da wata ɓoyayyiyar ibada. Magabata suna da irin wannan. Wata ibada ce wanda matanka ba su san kana yi ba, abokananka ba su san kana yi ba, almajiranka ba su san kana yi ba, kai dai kana wannan ibada tsakaninka da Allah don Allah ya yarda da kai. Wannan shine in aiki don tazkiyatun nafs, irin yadda Zainul Abidin ko yake yi, yana ciyar da miskini a cikin Madina, yana kai musu abinci gari, yana ɗaukawa da kafadansa tsakar dare ya kai gidaje na mabukata, yana sauke musu. Kawai mutum ya tashi da safe ya ga abinci ya ɗauka ya shiga gidansa, ba a san wa yake ciyarwa ba sai da ran da ya rasu. Ana wankan gawansa aka ga kanta na ɗaukan garin a kafadarsa. Da aka ga wannan ɗin ba a san meye dalili ba, na meye ne wannan ba a sani ba, haka aka yi wanka aka yi jana'iza. Sai aka ɗauki kwanaki ba gidan da ya samu gari. Ana aka gane to ashe ko shi ne, ko wannan kantan shi ne, ana aka gane cewa ashe shi yake wannan ɗawainiya. Kaga bayan ya tafi ga Allah, ko me kuka faɗa wannan ya saura gare ku, amma shi da tsakaninsa da Allah ya ɓoye. To ya zama ana da irin wannan sifofin suna da yawa, za mu takaita anan. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu. In Allah ya sare kuma ya ba mu dama mu ci gaba. Allah muke roƙa ya kare mu, ya kare ƴan uwanmu a ko'ina suke, ƴan uwanmu da kuma jami'an tsaro, dakaru, sojoji sun aika tun jiya da daddare sako ya isa gare ni, suna buƙatan addu'a, suna fafatawa a wasu sassa, a gaya wa ‘yan uwa su taya su addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk wanda yake neman ta da zaune tsaye, Allah ya shiga tsakaninmu, Allah ya kare mu, ya kare imaninmu, ya kare addininmu, ya kare kasarmu, ya kare kuma al'ummarmu. Allah ya kawo mana saukin tsadan abu, Allah ya ba mu wadatar zuciya, Allah ya ba mu wadatar aljifu, Allah ka ba mu fahimtar addini, Allah ka kare mu da shugabanninmu daga sharri masu sharri na mutane ko na aljanu. Ƴan uwanmu masu bukatu Allah ka sani, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Kuncin rayuwa Allah ka yaye mana, ba su suka akan mu Allah ka sauke. Wayanda ba su da lafiya cikin iyalai ko ƴaƴa ko ƴan uwa Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka ka wanzar da lafiya a dukkan ƙasashe. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم دمر أعداءك وأعداء الدين أينما كانوا. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم خفف عنا يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكبير يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.